Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wannazi'ati gharqa. Allah yana rantsuwa da masu fusga da ƙarfi. Malam ya ce aqsama Allahu bil mala'ikati. Suwaye masu fusga da ƙarfi? Ubangiji yana rantsuwa ne da mala'iku allati tanzi'u arwahal kuffari, waɗanda suke fusgar rawukan kafirai min aqsa ajsamihim, daga mafi nisan jikinsu. Tun daga kan babban ɗan yatsa za a rinka fusgar rai har a kawo shi zuwa ga makogwaro a lokacin fitarsa. To sannan kuma fusgar ba da wasa ba, ba da sassautawa ba, da tsanantawa. An gane ko? Da haka kenan kalmar nazi'at daga annaza'u ne, naza'u shine fusgar rai. To su waye masu fusgar rai? Mala'iku ne. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. To da haka mala'ikun da suke wannan aiki su ne annazi'at. Sai dai a nan ba sunan su aka faɗa ba, sifar su ce ta aiki. An gane ko? Masu fusga da ƙarfi. To kaga wannan sifa ce ta aiki. Amma su wa ke yi? Mala'ikan mutuwa da mataimakansa. To da haka Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da su. Kalmar garkan, mala ya ce ai taghriqu kama yaghriqu an-nazi'u fil qausi, suna kaiwa matuƙa wajen fusga irin yadda mai ɗame kwari da baka yake kaiwa matuƙa wajen ɗamewa idan zai harba. Fa yablugu biha gayatul maddi, ta yadda yake kaiwa makura wajen taɓewa da kuma ja. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna malakal mauti, lalle mala'ikan mutuwa wa awanahu da mataimakansa wajen karɓar rai, yanzi'una ruhal kafiri, suna jan ran kafiri, kama yunza'u sufudu ko kama yanza'u sufudu al-kathiru, kama yunza'u as-sufudu al-kathiru ash-sha'bi min as-suf al-mubtalli, kamar yadda ake jan tsitaka, an gane ko, ko kuma matajin kai. Domin kalmar as-sufud jam'i ne na as-safadu. As-safadu wata ƙaya ce wacce take da rassa. Wasu malaman su ce a'a, matajin kai wanda yake da haƙora daban-daban kuma masu yawa, wanda ake fusgar gashin buzu wajen tajewa da shi. Idan ana so a gyara jikin buzu to akan jiƙa shi, sai a samo mataji ko brush sai a rinka tajewa. To da haka mala'iku masu karɓar rai suna fusga da taza da ja na ran kafuri a lokacin fitarsa daga jikinsa, irin yadda masu taje buzu ko gashi na dabba suke taza babu ƙaƙƙautawa da ƙarfi domin su ga sun tsaftace ta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana rantsewa da waɗannan mala'iku wanda suke wannan aiki. Malam ya ce kalgari fil ma'i, wanda wancan taza da wa'ancan masu tazar buzu suke yi, suna yin ta ne da kaiwa matuƙa, kamar yadda ake sa hannu wajen a jawo wanda ya nutse daga cikin ruwa. To haka su ma mala'iku suke danna hannuwansu ko ababen da suke amfani da su wajen fusgar rai, su kai su can ƙasa sannan su fusgo a yayin da suke ƙoƙarin fitar da ran kafiri daga jikinsa. To da haka Allah subhanahu wataala yana rantsewa da waɗannan mala'iku don ya nuna mana muhimmancin aikinsu. Allah yana rantsewa da duk abin da ya ga dama, to amma kamar yadda muka sha faɗa, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da shi to yana so mu kasa idan basira wajen lura da wannan abu. Abin yana da matuƙar muhimmanci. Ko shakka babu, fitar rai daga jikin mai rai abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin dukkanin wani mai rai wannan abin zai zo gare shi, ko yau ko gobe ko anjima ko ba daɗe ko ba jima, watan wata rana wannan mala'iku za su zo maka. Da haka ya kamata ka shirya musu, ka san wannan abin da ake magana a kai, kai ma ya shafe ka. To sannan Allah ya ce wannan shiqati nashda, Allah yana rantsuwa da masu nishaɗi matuƙar nishaɗi. Malam ya ce wal mala'ikatu, su ma dai mala'iku ne, tanshidu nafsal mu'mini, su kuma waɗanda suke tazarran mumini suke fitar da shi daga jikinsa, ay tahulluha hallan, suna warware ran daga jikin mai shi warwarewa, rafiqan sassauƙa, fattuqbidahu, su karɓe shi, kama tanshudul iqalu ko kama tunshadul iqalu min yadil ba'iri, irin yadda ake warware da baibayi idan ya kama kafar raƙumi. Duk mutumin da dabbarsa ta shiga cikin wani sarƙaƙiya, Ko wata igiya ta ɗaure mata ƙafa, idan ya zo zai warware, ya yake yi? A hankali yake yi. To da ka shiran mumini, idan mala'iku suka zo karɓa, suna bi a hankali, kamar mai warware igiyar da baibayi daga ƙafar dabba idan ta sarƙe ta ko idan ta ɗaure ta, yakan bi a hankali. To haka su ma mala'iku suke yi dangane da sha'anin ran mumini. Malai ce wa inna ma khussan naz'u bi nafsil kafiri, an yi amfani da kalmar naz'u a wajen ran kafiri, wanda kalmar naz'u tana nufin fusga da ƙarfi. An gane ko? Daga nan ne aka samu at-tanazu, jayayya, ka ja in ja, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Daka daga annazu ne, daga nan aka samu at-tanazu, jayayya, wancan ya ja, wancan ya ja. To da haka mala ya ce an keɓance cire ran mumini da kalmar naz'u, wan nashdu bi nafsil mu'mini, kalmar nashdu kuma warwarewa a hankali, shi kuma aka yi amfani da shi a wajen ran mumini. Sai ce li anna bainahuma farqan, domin a tsakaninsu akwai bambanci. Mumini wanda ya bi Allah, kafiri wanda ya saba wa Allah. Mumini wanda ya aiki nagari, kafiri wanda ya mummunan aiki. To ya za a yi kuma su zama ɗaya? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kayfa tahkumun? Mumini dan aljanna, kafiri dan wuta, to ya za a yi su zama ɗaya? La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Mumini ba zai rayu kamar kafiri ba, kuma ba zai mutu kamar kafiri ba. Ayyuka sun bambanta su, aqida ta bambanta su. To da haka dole ne rayuwar ma ta zamo tana da bambanci a duniya da kuma a lahira, wajen karɓar rai da wajen kwanciyar kabari da sauransu. Mala ya ce fan naz'u, ita kalmar naz'u, jazbun bi shiddatin, fusga da ƙarfi. Wan nashdu, ita kuma kalmar nashdu, jazbun bi rifqin, ja amma da tausasawa. An gane ko? Ubangiji ya sake cewa wasabihati sabhan, kuma Allah ya yi rantsuwa da as-sabihat, masu shawagi, sabahan, shawagi. Nan ma malam ya ce al mala'ikatu, mala'iku ake nufi, tasbahu minas sama'i, wanda suke sulmiyowa daga sararin sama, bi amrihi ta'ala, da umarnin Allah, ai tanzilu, suke sakkowa. Mala'iku suna kai kawo, suna kara kaina daga sama zuwa ƙasa da umarnin Allah. Min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana wama natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Da haka Allah madaukin sarki a nan yana rantsuwa da mala'iku, su kuma waɗanda suke kaiwa suke sakkowa tsakanin sama da ƙasa wajen gudanar da al'amuran Allah. Fasabiqati sabaqan, to sannan masu rigirge, matuƙar rigirge. Mala ya ce ya'ani an-nufusa, ko ya'ani nufusal mu'minina, a nan Allah yana nufin rawukan muminai, tusabiqu ila alkhairati wat ta'ati, ko wanda suke rigirge da juna wajen yin ayyukan alkhairai da kuma ayyuka na da'a. An gane ko? Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahba wa kanu lana khashiyin. To da ka irin waɗannan rawuka waɗanda suke tserere ne ya junansu wajen aikin alkhairi, Allah yana rantsuwa da su. Fal mudabbirati amran, da kuma masu gudanar da al'amura. Nan ma mala ya ce al mala'ikatu, mala'iku ake nufi, tudabbiru amrad dunya, wanda suke gudanar da al'amura na duniya, ai tanzilu bi tadbirihi, abin nufi suna sakkowa da yadda za a gudanar da al'amuran bisa ga umarnin Ubangiji. Fal adafu, dan haka an yi adafi bil wawi a nan fil ulayaini, cikin jumloli guda biyu. Jumlolin farko wan nazi'ati gharqa, sai aka ce wan nashidati nashda, aka yi adafi da wawun ko wan nashidati nashda, wasabihati sabaha, kaga an yi adafi da wawun cikin jumloli guda biyu. Amma biyun da suka sake biyo baya kuma su kuma sai aka yi adafi da fa. An gane ko? Fal mudabbirati, fasabiqati sabqa, fal mudabbirati amra, su kuma sai aka yi adafi da fa'u. To shine malam yake cewa a jumloli biyun farko an yi adafi da wawu, amma a jumloli biyu da suka biyo baya su kuma an yi adafi da fa'u. Shine ya ce fal adafu bil wawi fil ulayni yadullu ala al ishtiraki fil jinsi. Abin da wannan yake nunawa, adafi da aka yi da wawun cikin Cikin jumloli biyun farko ya nuna duk masu jumlolin abu guda ne, jinsi ɗaya ne, duk da mala'iku ake. Annazi'at mala'iku ne, an gane ko? Annashidat mala'iku ne, an gane ko? As-sabihat mala'iku ne. To da haka kaga shi yasa aka yi adafi da wawun a bisa ga wannan kauli na malamai. To amma fasabiqat sai aka canja, a madadin adafi da wawun sai aka kawo fa. Da aka fasabiqatu fal mudabbiratu, ya ce wannan shi ma jinsi ne daban. Kenan ya nuna bisa ga wannan ra'ayi na tafsiri, sabiqatu da mudabbiratu ba su ba ne sabihatu, ba su ba ne nashidatu, ba su ba ne nazi'atu. Shi yasa a can za ku ga malam ya ce mala'iku mala'iku, amma a nan kuma sai yake cewa a'a, wasu abubuwan ne ba mala'iku ba. Kamar sabiqat ya ce rawuka ne na muminai da suke rige-rige wajen ayyukan alkhairi. To shine malai yake cewa fil jinsi ay al mala'ika, ana nufin mala'iku. Bil fa'i fi thalithati war rabi'a ala taghyiri ko ala taghayyuri. Amma a jumla ta uku da jumla ta huɗu sai aka yi adafi da fa'un, shi ma dan ya nuna sauyi, ay nufusul mu'minina, ana nufin rawukan muminai. To sannan wal mala'ika da kuma mala'iku. Shine malai ya ce wa jawabu hadhihi al aqsam, duk waɗannan kalmomi guda huɗu da aka yi amfani da su a farkon wannan sura rantsuwa ce. Da haka farkon wawun ɗin wan nazi'ati wawul qasmi ce, ai uqsimu bin nazi'at, an gane ko? To da haka kenan annazi'at al-muqsamu bihi ne, to haka nan annashidat al-muqsamu bihi ne, as-sabihat as-sabiqat al-mudabbirat duk al-muqsamu bihi ne. Wal muqsimu huwa Allahu azza wa jalla. To ina jawabul qasmi, ina al-muqsamu alaihi, ina jawabin qasamin, sannan kuma akan me ake rantsuwar? Wannan shine abu guda biyu da ya rage mana kafin jumlatul qasmi ta cika. Domin duk inda aka samu rantsuwa sai an samu wanda ya rantsuwar, sai an samu abin da aka yi rantsuwar da shi, sai an samu abin da aka yi rantsuwar dan shi. An gane ko? Wannan shi ake kira da jawabul qasmi. To shine malam ya ce wa jawabu hadhihi al aqsam, amsar waɗannan rantsarantse da aka yi sai dai ka kaddara, amma babu shi a Qur'ani, an shafe, a nan dai babu. An gane ko? Amma za ka iya samu a cikin waɗansu ayoyin, kamar faɗin Allah, za'amal ladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi, sai ce latub'athunna, shine jawabul qasmi, thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, shine jawabul qasmi, alimul ghaibi. Da haka a nan malam ya ce kaddara shi za a yi yadda takadirin zai kasance latub'athunna wa tuhasabunna, lallai za a tashe ku kuma lallai za a yi muku hisabi. Ayyuhal kafiru, lallai kafiri ka san da wannan. Da haka wa huwa amilu fi, wannan shine amili na cikin kalmar fi, an gane ko, wanda ta gabata cikin faɗin Allah madaukakin sarki, fal mudabbirati amran yawma tarjufu rajifa tatab'uha radifa qulubun yawma idhin wajifa. Ma'ana fal mudabbirati amra, fi ɗin nan jawabul qasmin yana da alaka da ita. Da haka amilinsa shine ai alkafiru latub'athunna wa tuhasabunna ko latub'athanna wa tuhasabanna ayyuhal kafiru. To sannan sai zarf yawma tarjufu rajifa, wanda bayaninsa zai biyo baya. Kafin mu kai ga fassara ayoyin da za su zo gaba, wannan ɗaya ne daga cikin fuskoki na tafsiri guda uku da malamai suka yi. Akwai waɗansu tafsiran bayan wannan wanda malam ya kawo. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa qala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Masruq wa Sa'id ibn Jubair wa Abu Salih wa Abu Duha wa Suddi, ya ce an-nazi'at al-mala'ikatu ya'nuna hina tanzi'u arwaha bani Adam. Abinda ake nufi da nazi'at mala'iku ake nufi. To kaga wannan tafsirin da Ibn Mas'ud yayi a nan, wanda Imam Ibn Kathir ya hakaito, yayi daidai da wanda malam ya faɗa a nan cewa nazi'at mala'iku ake nufi. To sannan sai ya sake cewa wan nashitat, su kuma nashitat, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce man ta'khudhu ruhahu bi suhulatin wa ka'annama hallathu min nashatin. Shi ma ana nufin mala'ikun da suke karɓar rai, amma ran mumini cikin sauƙi, wanda sauƙin kamar warware da baibayi.
To sannan sai sake cewa wa amma qauluhu ta'ala was-sabihati sabhan, faqala Ibn Mas'ud hiya al-mala'ika. Sabihati sabha, Ibn Mas'ud ya ce nan ma mala'iku ake nufi. Kaga nan ma an samu tawafuki. To sannan sai ce wa ruya an Aliyin wa Mujahidin wa Sa'id ibn Jubair wa Abi Salih mislu dhalika. An rawaici irin wannan magana ta fassara as-sabihat da mala'iku daga Sayyidina Ali da Mujahid da Sa'id dan Jubairu da Abu Salihin, kamar yadda aka rawaito daga Ibn Mas'ud. Yace wa qawluhu ta'ala fasabiqati sabaqan, amma faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce sabiqati sabaqan, sai ya ce ruya an Aliyin wa Masruqin wa Mujahidin wa Abi Salihin wal Hasani al-Basri, ya'ni al mala'ika. To kaga a nan akwai bambanci da tafsirin da malam yayi, domin shi ya ce as-sabiqat ana nufin rawukan mumine wanda suke rigirgen ayyukan alkhairi ko? To amma a nan har ila yau sabiqat ana nufin mala'iku waɗanda suke rige-rige wajen bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. To sannan sai ce wa qawluhu ta'ala fal mudabbirati amran, qala Aliyun wa Mujahidun wa Ata'un wa Abu Salihin wal Hasan wa Qatada wa Rabi ibn Anas wa Suddi hiya al mala'ikatu. Mudabbirat su ne mala'iku, kamar yadda aka rawaito daga waɗannan magabata, kama daga kan sahabbai zuwa tabi'ai. To kaga nan ma an samu daidaito tsakanin tafsirin da Ibn Kasir ya kawo da kuma wanda malam ya kawo a nan cikin Raddul Azhan. Shi ma ya ce mudabbirat mala'iku ake nufi. Sai ya ce zadal Hasanu, Hasanul Basri yayi ƙari wajen fito da bayani, ya ce tudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi, ya'ani bi amri rabbiha. Mala'iku ake nufi waɗanda suke gudanar da al'amura daga sama zuwa ƙasa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai tafsiri na uku. Al-Imam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce waɗannan ayoyin duk da muka karanta, akwai wani ƙauli na uku da ke nuna ba ma mala'iku ake nufi ba duka. Yace wa yahtamilu an takuna an-nazi'atu jama'atir rumati bisihami fil ghazwi. Zai iya yiwa kalmar nazi'atu ana nufin taron maharba a wajen yaƙi, domin lugar Larabci tana hukunta haka. Yace yuqalu, domin a Larabci ana cewa naza'a fil qausi, ya taɓe baka, idza maddaha, idan ya jata, inda wada'i sahmi fiha, wajen sanya mata kibiya. Sai ce wa ruya hadha an Ikrima wa Ata. Wannan ruwayar ta zo daga Ikrima daga kuma Ata ibn Abi Rabah. Da haka kenan su a tafsirin su nazi'at ba mala'iku ba ne ba, a'a, sadaukai na sahabbai waɗanda suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaki. To sannan sai sake cewa wal gharqu, ita kalmar gharqu da aka ce nazi'ati garqa, ya ce al igraqu ana nufin nutsa abu, ai istifa'u maddil qausi bi igraqi sahmi fiha, fa yakunu qasman birrumati min al muslimina al ghuzati li sharafihim bi anna ghazwahum li ta'yid dinillahi. Yace kalmar garqu din a nan, kaga in mun fassara da mala'iku mukan ce garqu jan rai da ƙarfi ko? Sai ce to a nan ba jan rai da ƙarfi ake nufi ba, ana nufin jan kibiya da ƙarfi. Yace domin kalmar garqu tana nufin istifa'i maddil qausi, kaiwa makura wajen jan kibiya, bi igraqis sami, ta hanyar jan kibiya, kwari da baka wajen sanya kibiya a ciki. Sai ce fa yakunu qasman. Idan mun fassara da haka kenan nan rantsuwa ce Allah yake yi birrumati, da maharba, minal muslimina, na musulmai, alguzati, masu yaƙi. Saboda me Allah ya rantse da su? Li sharafihim, saboda ɗaukakar su, bi anna ghazwahum, domin yaƙin da suke yi, li ta'yidi dinillahi, na ƙarfafa addinin Allah ne. An gane ko? Sai ce walam takul lil muslimina, kuma wannan lokaci da aka yi rantsuwa da cewa za a samu gwaraza sadaukai mayaka, lokacin babu su. Amma kamar albishir ne Allah yake wa annabi, gaba al'ummar ka za a samu mayaka a ciki, za a samu jarumai, za a samu sadaukai waɗanda za su yi yaƙi don taimakon wannan addini. Da sannan wannan shitat, ya ce yajuzu an takuna al-mawsufat bin nashat, zai iya yiwa abin da ake sifantawa a nan da nishadi da aka ce nashidat, masu nishadi. Yace wa huwa quwwatul indilaqi lil amali, shine ƙarfi da karsashi na zabura don yin wani aiki, kasairi sari'i, kamar tafiya cikin gaggawa. Sai ce wa yantaliqun nishatu ala wa yutlaqu wa yantaliqun nashatu ala sayri thawri. To sannan akan yi idlaqin kalmar annashab Bisa ga tafiya ta bijimin sa alwahashi na daji, wa sayril ba'iri, da kuma tafiya ta raƙumi. To can zai zama wa yutlaqu kenan, ba wa yantaliqu ba, wa yutlaqu. Sai ce wa sayril ba'iri, da tafiyar raƙumi, liquwwati zalika, saboda ƙarfin haka. To kaga kenan a wannan tafsiri na biyu, kalmar nashidat a nan ba mala'iku ake nufi masu karɓar ran mumini da nishaɗi ba. A'a, suka ce a lugar Larabci akan ce nishaɗi ana nufin tafiya cikin gaggawa. Daga nan ne Bahaushe ma ya arau, idan kana yin abu cikin kazar-kazar sai a ce yana yi cikin nishaɗi. An gane ko? Ya ce to abin da ake nufi a nan, ana nufin su wa'ancan mahaya maharba Allah ya yi rantsuwa da su, nan kuma yana rantsuwa da ababen hawa waɗanda ake hawa don yin jihadi, kamar raƙuma, dawakai da sauransu. Da haka malamai suka ce ayar kenan ta yi kama da faɗin Allah: wal adiyati dabaha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha, fa asarna bihi naqa'a. Ubangiji ya rantse da adiyat, waɗanda suke sukuwa akan dawakai. Sai Allah ya rantse da su masu sukuwar da kuma dawakan da ake sukuwa akan su ɗin don yin jihadi. Shine ya ce wal adiyati dabhan, waɗanda idan suna yin wannan sukuwar zaka ji suna numfarfashi, domin addabahu suka ce shine numfashin doki idan yana gudu, ko numfashin raƙumi idan ana sukuwa a kansa. Da haka a nan ma sai Allah ya yi rantsuwa da nashitat, yana nufin ko dai doki ko raƙumi wanda yake nishaɗi yake sukuwa ko ake sukuwa a kansa a lokacin da za a je a yi jihadi, domin wannan yana yiwuwa a lugar Larabci ana faɗar haka. An gane ko? To sannan sai ce kalmar nashdan da Allah ya ce nashdan masdari ne, ja'a ala masdari fa'ala almutaaddi min babi nasara, fata'ayyana annashidat fa'ilatin nashdi fa huwa mu'taddin. Dan haka ya zama fi'ili ne mu'taddi, masu nishadi matakar nishadi. To sannan sai yake cewa wa an ibn Abbas, riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas, annashidat almala'ika, nashidat ana nufin mala'ika. To sannan kuma ya ce wasabihat, kalmar sabihat sifatun min as-sabahi, sifa ce daga kalmar as-sabahu. Wa aslu sabahi, asalin kalmar sabahu al-aumu, shine ninkaya. Wa huwa tanaqqulul jismi ala wajhi al-ma'i, shine jujjuyawar gangar jikin mutum a cikin ruwa mubasharatan, nan take. Wa huwa huna musta'arun li sur'ati al-intiqali. Sai dai Ibn Ashur ya ce a nan ba ninkaya ta cikin ruwa ake nufi ba, ana nufin gaggawa wajen kai kawo. Da kasuwa ake nufi masu gaggawa wajen kai kawo. Yace fa yajuzu ay yakuna al-muradu al-mala'ika, zai iya yiwa ana nufin mala'iku kenan, as-sa'irina, masu kai kawo, fi ajwa'i sama'i wa afaqil ardi, a sararin sama da kuma ƙasa. To haka dai yayi ta faɗar waɗannan maganganu na malamai, wanda dukkanin mafi yawan abin da suka faɗa suka ce kalmar tana rantsa-rantsan da Allah yana rantsuwa ne da masu yaƙi wajen taimakon addinin Allah. To a ƙarshe idan muka tafi akan haka, abu guda biyu ya kamata mu lura da shi bisa ga wannan tafsiri na uku, cewa nazi'at ana nufin mayaka, an gane ko? Sabihat ana nufin dawakan da ake yaƙin akan su, an gane ko? To idan muka tafi akan wannan tafsiri na uku, na farko mu lura da cewa suratul nazi'ati makkiya ce, wanda ambatan jihadi bai zo ba a cikin surori ɗan Makka, sai a surorin ina? Madina. Sai malamai suka ce idan an ɗauki wannan tafsiri na uku, gashi suran madani makkiya ce, kenan Allah yana gaya wa annabi ne bisa ga albishir na cewa a Madina za su yi ƙarfin da za su yi jihadi, tun lokacin hakan bai faru ba. Kamar yadda suratul adiyati ita ma wacce ta yi magana ne akan yaƙi ko mayaƙa da abin da za a hau a yaƙin, amma kuma sura ce makkiya. Malamai suka ce bi itibari ma sayakunu, dan abin da zai faru ne a nan gaba. To kuma wannan ya zama alamun min a'lamin nubuwa, dalilun min dalailin nubuwa, ma'ana alama ce daga cikin alamomin annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin abu ya faru Allah ya gaya masa zai faru, kuma abin ya zo ya faru. Domin malamai suka ce wannan a Makka ne tun ba a je Madina ba, kamar sharar fage ne na abin da zai faru in an je Madina na yaƙin Badar, yaƙin Uhud da yaƙin Ahzab da sauran yaƙoƙo. Da haka Allah subhanahu wataala a nan yana gaya wa annabi ne kamar a fakaice ta hanyar alkunya cewa mutanenka da ake raunata su a Makka, ake zalunta su a Makka, za su zo su yi ƙarfi, ƙarfin da za su rama wannan cutarwa da ake yi musu. Kuma hakan ya faru kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi albishir. Shi yasa a ƙarshe Ibn Ashur bayan duk ya gama kawo waɗannan fuskoki na tafsiri sai yake cewa wahiya min dalaili nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Wannan fuska ta tafsiri idan an fassara da ita za ta zamo alama daga cikin alamomin da suke daɗa tabbatar da gaskatar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idh kanat hadhihi tahdidat, domin waɗannan abubuwa na sharar fagen yaƙi da tsoratarwa, sarihuha wa ta'riduha, da wanda aka yi alkunya da wanda aka fito ƙarara aka faɗa, fi muddati maqamatin nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, a matsayin lokacin annabi yana Makka, wal muslimuna, da musulmai, fi da'afin, suna cikin halin rauni. Fa hasala min hadha al qasmu, dan haka sakamakon wannan rantsa-rantsa da Allah yayi da alƙawarurka da yayi, sai abin da ya faru ya zo ya faru, bi azabin fid dunya, ta hanyar azabtar da kafirai da Allah subhanahu wataala yayi tun a nan duniya a hannun annabi da kuma sahabbansa ta hanyar jihadi. An gane ko? Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fid dunya, dan man Allah yana nufi da jihadi ne ya azabtar da kafirai tun daga nan duniya. Walahum fil akhirati azabun nari, kuma in sun je lahira su tadda azabar wuta. To da dai waɗannan rantsarantse Ubangiji subhanahu wataala yayi su dan ya tabbatar da batun tashin alkiyama, wanda wannan yana daga cikin mafi girman saƙonnin da surorin Makka suke tabbatarwa: kafa aƙidar musulunci da kuma yaƙar dukkanin wata aƙida gurɓatacciya.